Da alama gumu ta yi gumu game da tsamin alaƙa tsakanin gwamnatin APC da jagororin jam'iyyar haɗaka ta ADC. Biyo bayan hawa kujerar naƙi tare da jaddada cewa ko ana muzuru ana shaho ko akan titi ne sai sun gudanar da babban taron ƙasa.
Da yardar Ubangiji, ko akan titi ne gobe idan Allah ya kai mu ranar Talata, ba mu yi taron mu na haɗakar jam'iyyar ADC, kuma ba mu tabbatar da cewa a nan an tabbatar da sabbin shugabanni na jam'iyya kuma wanda za su kawar da wannan gwamnatin ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Ba yadda za a yi kotu ta ba wa hukumar zaɓe umarni cewa kada a yi kaza, kada ku je kaza, su kuma su je su ce dole sai mun yi. Wannan ya nuna maka mutane ne wadda suna gani sun fi ƙarfin doka kuma ba za su bi doka ba.
Duk wanda suke kumfan baki, mu 'yan jam'iyyar APC ne, amma ba ma goyon bayan mulkin kama karyar da Bola Ahmed Tinubu yake yi. In har ɗan kudu bai rabe da aka ɗebi dukiyar ƙasa aka je aka gina Legas, Legas kamar ita kaɗai ce Najeriya, zai fito ya ce baya son Tinubu, kai ɗan arewa wace irin giya ka sha da zaka zo ka ce wai sai Tinubu?
Gurguzu ya rushe, jari hujja ya rushe, sai magana musulunci. A zo a tabbata ya zaɓin gwamnati a musulunci, tsarkakken musulunci.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce Kashim Shettima ba shi da da'a kuma baya girmama na gaba da shi kamar yadda al'adar Arewa ta koyar, don haka ba zai shiga sa'insa da shi ta hanyar ba shi amsa kan ƙalubalen da ya yi masa ba.
Na ɗaya dai na fi shi shekaru, na biyu na fi shi sanin aikin gwamnati, kuma baya cikin al'adar mu arewa.
Jigon jam'iyyar APC kuma guda cikin shugabanni a majalisar wakilai ta tarayya, Honorable Alhassan Ado Doguwa, ya ce su 'yan tsohuwar APC babu wanda suke goyon bayan zama mataimakin gwamnan Kano idan har ba Murtala Sule Galadiman Garo ba.
Duk babban da bai ji kunya hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunya tutsu yadda shi ba. Idan malami ya hau mumbari ya gaya mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf magana, wallahi sai mun hau teburin siyasa mun taka shi kowane ne.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi da dokar ƙasa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya ce ba zai buɗe baban cece kuce tsakaninsa da mataimakin shugaban ƙasa na yanzu Kashim Shettima ba, domin bai ma kai ya bashi amsa ba kan ƙalubalen da ya masa. Atiku Abubakar yana wannan martani ne cikin fushi a lokacin wata tattaunawa da kafar talabijin ta GTA Hausa, inda ya ce samsam Kashim Shettima ba shi da da'a da har zai riƙa kallon na sama da shi yana aza masa bakar magana.
Ba zan ba Kashim Shettima amsa ba don bai da da'a. Na ɗaya dai na fi shi shekaru, na biyu na fi shi sanin aikin gwamnati, kuma baya cikin al'adar mu arewa. Haka kawai ka tinkari mutumin da ya fi ka girma, ya fi ka shekaru, ya fi ka ko menene, ka zauna kana aza mishi bakar magana ko kuma kana zargin shi, baya cikin halin mu na mutanen arewa, baya cikin ɗabi'an mu. Zan ba shi amsa ba.
Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa kenan. Idan dai ba a manta ba, a baya-bayan nan ne Sanata Kashim Shatiman ya soki salon siyasar Atikun da kuma kalubalantarsa ya gaya wa duniya ayyuka kwarara da yankinsa ya amfana ta dalilinsa a tsawon shekaru 8 da ya shafe yana matsayin mataimakin shugaban ƙasa, wanda kuma ake kyautata zaton wannan kalami na Kashim ya yi wa Atiku zafi. Ko a baya-bayan nan Atikun ya kalubalanci gwamnatin APC da yadda take yi wa rayuwar talaka rikon sakainar kashi, yana mai faɗin cewa 'yan Najeriya suna buƙatar kulawa sama da wannan, kuma da alama gwamnatin ba za ta iya ba, don haka ya yi kira ga talakawa su jure wa kowane irin ƙalubale har sai sun samu canji na mulki wanda zai kyautata rayuwarsu. Hatta a cikin gidan APC ɗin akwai magoya bayan jam'iyyar da dama da suke ganin cewa tafiyar da ake yi akwai matsala. A wajen wasu ma za a iya cin karo da tsitsige idan ba a yi taka tsantsan ba, wanda a kalaman Nafi Usamatu Kwagga, talakan ƙasa ya gaji da gafarasa bai ga koda inuwar ƙaho ba.
Wannan abin da aka ɗauko ake wa arewacin Najeriya da wannan cin kashin da ake wa arewacin Najeriya ya wuce gona da iri. Ya kamata mutane su shiga taitayinsu. Duk wanda suke kumfan baki, mu 'yan jam'iyyar APC ne, amma ba ma goyon bayan mulkin kama karyar da Bola Ahmad Tinubu yake yi. Yau idan ka duba abin da yasa ba ma san jam'iyyar mu ta APC a ci gaba da wannan kama karyar, dan uwa Rano, yau PDP duk wanda suka yi kama karyar suka nuna kowa bai isa ba, su suka isa, su ne masu mulki, su suke da gwamnati, su suke da shugaban kasa, su suke da 'yan majalisu majority, su suke da shugaban INEC, su suke da DSS, su suke da sojoji, su suke da kowa. Da Allah ya tahi nuna musu su ba kowa bane a 2015, kaga yadda jam'iyyar APC, ina da yaƙinin cewa ɗan uwa Rano, duk wanda ya ci zaɓe a 2015 a jam'iyyar APC, majority zaka ga baya da kuɗin da ya kamfen, majority zaka ga an zaɓe shi dan farin jinin jam'iyyar ne. Amma yau sai na wayi gari na juyo gwamnan Kano wai har yana magana cewa wai jam'iyyar da take da gwamnoni 31 ita za a ce za a kada. Dan Allah ka ji rashin taushidi, wanda ya manta lokacin da ya zama gwamna jam'iyyar tasa shi ya san wace jam'iyya ya kada a jihar ya samu mulkin. To wannan abin yanzu ka dubi Yahaya Jingir ɗin nan, duk tsohon nan irin ɗimuwar da yake, yara har suna kafe hotonsa, ba cin mutuncin da ba a masa akan Bola Ahmad Tinubu nan. Amma yau Yahaya Jingir aka yi wannan kashe-kashen a Jos, aka yi wannan ta'annacin, amma Tinubu ya taka ya je wa kiristocin Jos jaje, amma ko Yahaya Jingir ba a nema ba. Saboda haka ka dubi yanzu abin da ya faru a Maiduguri, aka je kasuwa aka yi bombing ɗin mutane, sojojin ƙasar nan aka ce wai mistake aka yi. Dan Allah ya ilahi, ina za mu saka kanmu a wannan ƙasa? Ina ake so talaka ya sa kansa? Ga tsadar rayuwa, ga wannan tsadar man fetur. Tun da Tinubu ya janye tallafin man fetur muka shiga masifa da bala'i, komai ya linka kuɗinsa. Amma har yau ka dubi yadda Tinubu yake ciwo ƙasar nan bashi babu gaira babu dalili. An samu 'yan majalisu da sanatoci 'yan amshin shata wanda ba su da amfani, ba su da wata rana da za su yi wa arewa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, talakawan Najeriya, musamman mu 'yan arewa. Yanzu yau ka duba 'yan kudu yadda suke wa Tinubu zanga-zanga. In har ɗan kudu bai rabe da aka ɗebi dukiyar ƙasa aka je aka gina Lagos, Lagos kamar ita kaɗai ce Najeriya, zai fito ya ce baya son Tinubu. Kai ɗan arewa, wace irin giya ka sha da zaka zo ka ce wai sai Tinubu? To wallahi mu 'yan jam'iyyar APC ne, amma ba ma goyon bayan Bola Ahmad Tinubu, ba ma goyon bayan ya zarce, ba ma goyon bayan irin halin ko in kula da ya nuna mana.
Matashi Nafi'u Usamatu Kogga kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Jigawa. Idan dukan yayyawa, Bahaushe ya ce naka akan kare. A cikin wani tsokaci da Abdulkarim Ɗayyabu ya yi dangane da gwagwarmayar neman haƙƙi a wajen shugabanni yayin tattaunawarsa da GTR Hausa, ya ce bai kyauta a naɗe hannaye a zuba wa shugabanni ido ba tare da ƙalubalantarsu ba.
Waɗansu shugabanni ɓarayi, azzalumai, maƙiya Allah, maƙiyansa, shi ke ne zuwa wasu ido da zai shiga aljanna ba. Tunda ba ka aka yi kamar yadda aka yi wa sahabban Annabi bishara su 10 da gidan aljanna mutum suna rayu, kai ba maka wannan bisharar ba. Kuma ko an maka ma, ai ba da aka yi musu bisharar ma, ai ba su daina bin Allah sau da kafa ba. Saboda kai ma sai ka zo ka ɗabbaka ka ga me kuma Allah ya ce kai akan maƙiyan Allah waɗanda suka jefa ka a cikin masifa, suka jefa ƴan uwa al'umma Annabi a cikin irin wannan masifa, mu ga me zai. Saboda haka magana ce na cewa kamar na faɗa cewa gurguzu ya rushe, jari hujja ya rushe, sai magana musulunci. A zo a tabbata ya za mu gwamnati a musulunci, tsarkaken musulunci. Mu zo mu ga ya za a yi shugabanci a musulunce, ya za a yi shari'a a musulunce, ya za a yi hukunci a musulunce, ya za a zartar da hukunci a musulunce, ya za a biya dukkan rayukan da aka rasa na rayukan diyar rayukan da aka rasa da lafiya da mutunci da addini. Mu ga cewa kowa ya samu haƙƙinsa. Masana'antunmu da aka yi su suka rushe, a zo a ga duk an biya kowa diyar abin da ya rasa tsawon shekarun da aka raba shi da su, ko aka rusa masa su, ko kuma aka jefa shi a wani hali na kaka yi, in ma mutuwa ya biya magadansa dukkan irin wannan diya. Mu zo mu tabbatar mun tara 'ya'ya da jikoki tsarkaka na daga irin waɗanda aka jefa shi wannan masifa, tun daga malamanmu zuwa shauran mabiya addinin musulunci a tsarkake. Mu ga ya za mu tabbatar da tsari irin na musulunci, mu yi komai da komai kamar yadda Annabi ya koyar, tun da kansa har zuwa kan sahabbai, tabi'una, tabi'i tabi'una, har zuwa kuma lokacin da na faɗa maka na irin su Shehu Usman Dan Fodiyo, da kuma lokacin su Sabu Tafawa Balewa.
Abdulkarim Ɗayyabu kenan, shugaban Rundunar Adalci ta Najeriya. Da alama za a naɗa zare irin na siyasa tsakanin manyan jagororin jam'iyyar hamayya ta ADC da kuma masu kumbar susa a gwamnatin APC ta Jagaban, biyo bayan yadda ake ta kai ruwa rana da jallaku-jalli dangane da batun rikicin shugabancin jam'iyyar ta ADC, wadda ta ce gwamnati ce mai hannu a ciki, da kuma yadda a baya-bayan nan jam'iyyar ta sake samun tabbacin zarginta dangane da hana mata damar shiga dandalin Eagle Square domin gudanar da babban taronta na ƙasa. Mai magana da yawun jam'iyyar ta ADC, Faisal Kabir, ya shaida wa shirin Baje Haja cewa duk wannan kutun gwila da ake shirya musu daidai yake da salon maganar ɗan Hausa da yakan ce hassada ga mai rabo take ce.
Mun rubuta takarda domin neman babban filin taro na ƙasa, wato Eagle Square, domin gudanar da taron mu na jam'iyyar haɗaka ta ADC na ƙasa, amma suka hana mu. Muka sake rubuta takarda muka tura domin a bamu babban filin wasan ƙwallon ƙafa na ƙasa, shi ma suka hana mu. Muka rubuta takarda ga dukkanin filayen wasanni da filayen taro na gwamnatin tarayya, amma dai a ƙarshe suka hana mu gaba ɗaya. Wanda hakan ya sa muka koma muka ce to bari mu je mu nemi hotel da kuma wasu guraren taro wanda ba na gwamnati ba, wanda suke ƙarƙashin 'yan kasuwa. Nan ma muka je, sai mun je mun yi magana rimi-rimi kamar an fara, sai a hana mu, sai a ce a in dai taron ADC ne, gwamnati ta ce duk wanda ya bayar ba a mishi barabana. To wannan yasa kaga muka samu baiko, amma dai abin da gwamnati bata sani ba, da yardar Ubangiji ko akan titi ne gobe idan Allah ya kai mu ranar Talata ba mu yi taron mu na haɗakar jam'iyyar ADC, kuma ba mu tabbatar da cewa a nan an tabbatar da sabbin shugabanni na jam'iyya wanda su ci gaba da ragamar wannan jam'iyya, kuma wanda za su kawar da wannan gwamnatin ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ita gwamnatin nan ta kasa gane cewa duk abin da ba ta yi domin ta dirsasa wannan jam'iyyar ta nukuhe ta, to ƙara farin jini yake ƙara wannan jam'iyyar. To da yardar Ubangiji muna da ƙwarin gwiwa cewa gobe dukkanin magoya bayan mu da suke faɗin Najeriya ba su haɗu, ba su hallara, za su cika Abuja domin gudanar da wannan taron namu da yardar Ubangiji.
To amma Faisal, kada kuma garin yin gaban kanku ku je ku gudanar da wannan taro a ce kun karya doka ko kuma kun haifar da wata tashin tashina.
Babu wani saba doka, domin duk abin da ake yi a baya, duk abin da ya kamata a ce mun yi domin tabbatar da cewa mun bi doka mun yi, kuma domin tabbatar da cewa mun samu wajen wannan taro. Amma gwamnatin nan ta hana mu. Wanda idan baka tuna a baya ma haka muka yi ta fama lokacin da ba mu kaddamar da wannan jam'iyya. Duk inda muka je muka nema, gwamnati sai ta yi mutane barazana ta hana su su, wanda a ƙarshe sai a ɗakin taro na Shehu Musa Yar'adua muka yi. So don haka babu wani karya doka da ba mu yi, za mu bi doka kuma ba mu yi dukkan abin da ya dace. Amma dai muna mai tabbatar maka da cewa gobe idan Allah ya kai mu za mu zo mu taru a Abuja, kuma ko da a ina ne mu tabbatar da cewa mun yi taron mu mun gama cikin hukuncin Ubangiji, kuma mun zaɓi sabbin shugabannin jam'iyya.
Alhaji Faisal Kabir kenan, kakakin jam'iyyar ADC na ƙasa mai magana da harshen Hausa. To amma tun a baya akwai tattaunawar da aka yi da mai ikirarin shugabancin jam'iyyar na ƙasa, Nafi'u Bala Gombe, wanda yake cewa shi kansa taron zaɓen shugabanni na jihohi da ADC din ta yi take doka ne da rashin girmama dimokuraɗiyya, domin a cewarsa akwai umarni na kotu da ya dakatar da su David Mark daga duk wani yunkuri mai alaƙa da shugabancin jam'iyya.
To ba abun mamaki ba ne, dama rashin bin doka wannan aikin su ne. Tunda suna gani sun fi ƙarfin doka, to sun je sun yi ba tare da sahalewar hukumar zaɓe ba. Amma muna da labari irin fitintunu da suka haddasa wa kansu su ya su ma an samu kam kam wajen guda uku huɗu a kowane jiha a faɗin Najeriya.
Amma baka ganin watakila za a ce irin wannan rigingimun ko kuka haddasa a tun da dama ba kwa son a yi zaɓen?
Dukkan mu 'ya'yan halattattun 'ya'yan jam'iyyar ADC da aka san mu dai a jihohi ba mu ma san sun yi wannan abun ba, sai dai kawai muka ringa gani suna zuwa kotuna su ya su suna karɓo court order, a'a wannan kam ɗin babu, ba a yi da shi ba, a'a wane ba a yi da shi ba. Wannan ya zama abun kunya kuma abun dariya. Wannan ya sake nuna, sun sake nuna kansu a duniya cewa dama fa ba sa bin doka. Abun da suka zo suka haddasa mana fitinan da muke ciki gashi sun ci gaba da yi. Ba yadda za a yi hukumar zaɓe ta sanar da ku cewa mun karɓi court order cewa ba kada mu je mu attending duk wani activities ɗinku, kuma kai ba gwamnati ba, kai ba doka ba, kai ba kotu ba, ka zo ka ce za ku ci gaba. Wannan ya nuna maka mutane ne wadda suna gani sun fi ƙarfin doka kuma ba za su bi doka ba. Amma mu a matsayinmu na 'ya'yan jam'iyya muna bin hanyar shari'a da doka mu tabbatar wa'annan mutane mun kakkaɓe hannunsu daga jam'iyyar APC ma, domin sun zama mana virus a cikin jam'iyyar.
To yanzu akwai wani matakin da za ku ɗauka ne kan waɗannan jihohin da suka gudanar da zaɓen, ko kuwa za ku zuba ido ne ku ga yadda za a yi?
To, mu dai a ganin mu dama mutanen nan sun saba karya doka. Mun ɗauke shi a matsayin hauka da rashin hankali. Ba yadda za a yi kotu ta ba wa hukumar zaɓe umarni cewa kada a yi kaza, kada ku je kaza. Su kuma su je su ce dole sai mun yi. To idan suka yi yanzu muna jira mu ga ina za su kai. Za su kai gidan wani ne ya tattara ya fayil ɗin da komai ya ajiye a ofis ɗinsa, ko kuma za su fito su ci gaba da yin protest a kan titi a shekaru 80 90 ana rirriƙe su suna ihu cewa demokradiyya is in danger. Sun manta lokacin da suka zo za su mana fashi da makami da tsakar rana na jam'iyya, a wannan lokacin ba su tuna cewa democracy is in danger ba. Sai yanzu.
Honorable Nafiu Bala Gombe kenan, mai ikirarin shugabancin jam'iyyar ADC a Najeriya. To amma a cikin wani motsi mai kama da kanku ake ji wai mahaukaci ya faɗa rijiya. An jiyo madugun Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana fayyace yadda tsarin rabon mukamai ya kasance a tsakaninsu da 'yan tsohuwar ADC da suka tarar.
A rabon ƙasa ma ga baki ɗaya abinda suka bamu 80, su kuma 20. Amma da muka zo mun nuna musu so muke kowa ma shi. Wancan da aka yi na PDP zuwa APC haka aka raba 60, mu a lokacin muna da gwamnati, su kuma Legacy Party aka ba su 40. Mu muna da 17, amma a lokacin nan suka yi ta rigima tsakaninsu, sai muka yadda muka ba su a cikin 17, 14 muka ba su, muka riƙe uku. Su ma wannan an raba haka, kowace ƙaramar hukuma mu ne da chairman da sauran shugabanni a ciki guda 44, amma sun yi ta koke-koke, a cikin 44 mun ba su 10, mun riƙe 34. Saboda haka ƙananan hukumomin da nasu ya kama sai su yi haƙuri a sa waɗansu wanda za su zama su mu ne muke da mataimaki kenan. Ina so mutane su ci gaba da kwantar da hankalinsu, kada ko mai aka zo mutum ya zaƙalƙale ya ce sai ya sa kansa ko sai ya sa wanda yake so, bayan kuma akwai wanda ya fi wanda kake so ɗin cancanta.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, jagoran jam'iyyar ADC a jihar Kano. A fage na siyasa kuwa, bayan wasu kalamai da gwamna Abba Kabiru Yusuf ya yi a ƙarshen makon jiya, wasu rahotanni sun ce ya gamu da raddi daga wasu daga cikin malaman addinin Islama. A dalilin haka Aisha Tambarawa ta shigo wannan fili tana kira ga malamai da cewar kowa ya tsaya a matsayinsa.
Mutum ya saka rigar malanta, bai hau mumbari ya faɗi kabali da ba'adi da falalan alwala da sunnoninta da mustahabbanta da yadda mata za su zauna da mazaje a gidan aure da yadda mutane mazaje za su riƙe mata da mutunci, a tsaya a yi abin da ya dace ba. Wai su fito suna zaman target ɗin jiran mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir su bai kuskure su fito su rinka faɗa masa mugayen lafazai da maganganu.
To ku me yasa ba za ku
Billahi la ilaha illa huwa. Duk babban da bai ji kunya hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunya tutsu yadda shi ba. Idan malami ya hau mumbari ya gaya mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf magana, wallahi sai mun hau teburin siyasa mun taka shi, ko wane ne kuma ko dan wane kuma ko waye shi.
A'a, ku wannan siyasar ai rashin ta
Saboda idan bai ji kunya A'a, dakata da Allah, idan mutum bai ji kunyar saka rigar malanta i fito i gaggaya wa gwamna magana ba, wallahi ba za mu ji kunyar saka rigar siyasa mu gaya masa magana ba.
Wato ku dai za kalubalance ku
Girma gwamna bidiyon da yayi mai tsaho ne, bidiyo ne wanda yake da tsaho, amma wasu daga cikin maluma da wasu daga cikin malallan sai suka saka rigar malanta, wanda a jihar Kano ba irin malaman da bamu da su masu daraja da mutunci, mutane da Allah ya saka wa albarka da mu'ujiza suke faɗakar da al'umma, muna da su a jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya. Ku zo, mai girma gwamna da bidiyo ice jam'iyyar da take da gwamnoni 32, magana wata jam'iyyar ta doso ta ce za ta ci zarafinta ko za ta doka ta da ƙasa ko za ta ƙwace zaɓenta, ice shi ina ganin bai ga wannan ba, ice kuma za mu ci zaɓe da ƙarfin ikon Allah. To duk ba ku ɗauko wannan kalaman ba.
Tarihi to shi kuma lokacin
Duk ba ku ɗauko wannan kalaman ba. Kaga dakata, tarihi ai kunne ya girma kaka, kowa san tarihi mai girma gwamna daman tarihi ne na nasara, saboda tarihi ne wanda ita
tarihi na siyasa a baya ma ga zamanin Jonathan, zamanin Jonathan ma an ga yadda ya tara gwamnonin kuma an kada shi.
A da ya tara gwamnoni ba a taba gwamnoni 36 a jam'iyya ɗaya ba sai a jam'iyyar APC, kuma da ƙarfin iko Allah mai girma gwamna zai ci zaɓe. Kuma a dinga ɗauko tarihin abin da mai girma gwamna ya faɗa a faɗa. Ko mai girma gwamna ya ƙara bidiyo ya ce shi bakinsa kwaɗo isa irife. Ina ganin daraja da mutunci da mu'ujizan mutanen da ibaro, amma idan ba su daina gaya masa mugayen kalamai ba, domin a cikinsu akwai waɗanda su ba su da tarbiyya, ƴaƴansu ba su da tarbiyya, a cikinsu akwai.
Ko inda gaba ɗaya bakin su ba shi da sakata. A cikin su akwai shugabannin da suka aje shugabanci, suka aje jama'a, suka aje al'umma, suka fito suka zaɓi inda za su rinka zama a yaran wasu ba a ganin girman su. To ina so su gane cewa ice zai cire kwaɗan yana da abun faɗe a bakinsa sama da dubu dubu miliyan. To kuma ai mai girma gwamna Mai girma gwamna ba zai yi biyayyar shekara 43 a ce ba shi da labari ko tarihi ba.
Mai tarko fa baya daga kara.
Sannan kuma gwamnan biyu da ake cewa an yi a Kano da farko, ai an yi gwamna ina Kano ana kai fayil Abuja ana yi approval. Sannan ina so mutane su gane
Idan da akwai gaskiya a wannan lafazin, ku kawo hujja mana, har yanzu kun kasa fito da hujja.
Akwai hujja. Ai mai girma gwamna su ci gaba da matsa masa. Damo ne sarkin haƙuri, mutum ne mai hankali da ilimi da hangen nesa. Daga ran da suka kai shi bango, i buɗe mu kullum za a ji darasa, za a ji batutuwa, za a ji maganganu na sirri sun fito sarari daga bakin mai daraja mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf, idan har waɗannan mutanen ba su sa bakin su sakata ba.
Hajiya Aisha Tambarawa kenan, SA Farfaganda Positive ta mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf. A kwanakin nan dai babu labarin da ya fi ɗaukar hankali da janyo takaddama a da'irar mulki da siyasar Kano kamar zancen wanda za a ɗauka ya zama mataimakin gwamna Abba Kabiru Yusuf, wanda tuni jigon jam'iyyar APC kuma guda cikin shugabanni a majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya, wato Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, ya bayyana cewa tsohon ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano Murtala Sule Garo shine babban zaɓin ɓangaren tsohuwar jam'iyyar APC domin cike gurbin mataimakin gwamnan. A wata sanarwa da ya fitar, Doguwa ya ce sauran sunaye biyu da aka gabatar ga gwamna ba komai bane illa sunayen cika ka'ida, wato shadow nominees, yayin da a zahiri Murtala Sule Garo shine zaɓen da suka amince da shi baki ɗaya. Ya kuma yaba wa gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf bisa yadda ya nuna halin kankan da kai da haɗin kai, inda ya baiwa 'yan tsohuwar APC damar tsayar da wanda zai zama mataimakinsa. Doguwa ya ce wannan mataki ya nuna ƙudurin gwamna na haɗa kan 'ya'yan jam'iyya da kuma tabbatar da zaman lafiya a siyasar jihar Kano. Haka kuma ya bayyana cewa a wani taro da suka gudanar ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamna Ganduje, mafi rinjayen mahalarta taron kimanin mutum 27 cikin 31 sun amince da Murtala Garo a matsayin zaɓin su domin zama mataimakin gwamna Abba. Kuma a cewarsa an zaɓi Garo ne bisa dalilai da suka hada da irin tasirinsa a faɗin ƙananan hukumomin Kano da gogewarsa a harkokin mulki da kuma karɓuwarsa a tsakanin manya da matasan 'yan siyasa. Alhassan Ado Doguwa ya ƙara da cewa cancantar Garo ta fito bayan kasancewarsa tsohon ɗan takarar mataimakin gwamna a zaɓen da ya gabata, wadda kuma yana da cikakkiyar ƙwarewa da cancanta don riƙe wannan mukami mai muhimmancin gaske. A da haka Doguwa ya roƙi gwamnan jihar da ya yi la'akari da wannan zaɓi na mafi rinjayen 'ya'yan jam'iyyar APC, yana mai tabbatar da cewa za su baiwa gwamnan cikakken goyon baya domin samun nasara a zaɓen shekarar 2027. Shin ko da gaske idan hakan ta tabbata gwamna zai samu cikakken haɗin kan da ake buƙata domin kaiwa ga nasara a zaɓen mai zuwa? Koma dai mai ke ciki, akwai tuni su ma ɓangaren shugaban majalisar dattijai Barau Jibrin da kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na Kano Abdullahi Abbas suka nuna inda bakinsu ya karkata, cewar su a yanzu sun fi goyon bayan a baiwa tsohon sakataren gwamnati Rabi'u Suleiman Bichi wannan kujera ta mataimakin gwamnan Kano. Jaridar Punch ta rawaito cewa hakan na ƙunshi a cikin wata sanarwa da sakataren tsare-tsare na ƙungiyar APC Legacy Group, wato Indo Albarka, ya fitar ranar Litinin, inda ya bayyana cewa wannan goyon baya ya fito ne bayan taron masu ruwa da tsaki inda Abdullahi Abbas ya gabatar da kudirin, sannan mataimakin shugaban jam'iyya na jihar Salisu Gwangwazo ya mara masa baya. Sanarwar ta kara da cewa zaɓen Bichi wani muhimmin mataki ne na ƙarfafa haɗin kai a cikin jam'iyyar APC, musamman a yankin arewa maso yamma, tare da nuna cewa shine mafi dacewa wajen haɗa kan magoya bayan jam'iyyar a Kano gabanin babban zaɓen da ke tunkarowa. Haka kuma ƙungiyar ta yaba wa ƙwarewar Rabi'u Suleiman Bichi, inda ta ce yana da gogewa a matakai daban-daban na gwamnati, ciki har da jagoranci a matakin jiha da tarayya, lamarin da ke nuna cewa zai iya taka muhimmiyar rawa wajen inganta haɗin kai da ci gaban jam'iyyar APC a jihar Kano. Yanzu dai abin jira a gani shine wanda gwamna zai ɗauka cikin mutane uku da aka aike masa, wato Kwamanda Murtala Garo da kuma tsohon sakataren gwamnati Rabi'u Suleiman Bichi da ma wakilin Rano Kibiya da Bunkure a majalisar tarayya Kabiru Alhassan Rurum. Tunda an ce ba a san maci tuwo ba wai sai miya ta ƙare. Masu Sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awwal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminiya Hayatu Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwarno da na gabatar ke cewa da ku bisalam.